Mai suna At-Tawdih wal Bayan li Shajarat al-Iman na Sheikh Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 33 a cikin wannan littafi mai albarka, kuma muna cikin bayanin abubuwan da suke haɓaka imani, abubuwan da suke haɓakawa bawa mumini imaninsa, kamar yadda dalilai da yawa suka gabata na Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suke nuna cewa imani yana ƙaruwa yana kuma raguwa. Imani yana ƙaruwa yana raguwa, yazidu wa yanqus, yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'asi. Yana ƙaruwa ta hanyar da'a ga Allah subhanahu wata'ala, yana kuma raguwa ta hanyar saɓawa Allah. To yana faɗar abubuwa da suke ƙara wa imani ƙarfi su sa shi haɓaka. Mumini ya zama mumini mai ƙarfi. Ƙarfin mumini shine soyuwa wurin Allah subhanahu wata'ala. Al-mu'min al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Daga cikin tafakkur fi kathrati ni'amillahi wa ala'ihi al'ammati wal khassa التي لا يخلو منها مخلوق طرفة عين، فإن هذا يدعو إلى الإيمان. Haka nan daga cikin abubuwan da suke ƙara jawo wa mutum imani shine da baiwa wakinsa al'ammati wal khassa. Al'amma waɗanda suke na gaba ɗaya, na bai ɗaya, da kuma ni'imominsa na musamman. Allati la yakhlu minha makhluqun tarfata ayn, ni'imomin da bawa baya rabuwa da su, ba zai rabu da wasu daga cikin su ba tarfata ayn, daidai da kiftawar ido. Fa inna hadha yad'u ila al-iman. Tunani a cikin waɗannan ni'imomi yana ƙara jawo imani a zuciya. Sanin mu cewa ni'imomin Allah ga halittunsa ba su da iyaka, ba wanda zai iya ƙididdige maka ni'imomin Allah. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku ƙididdige ni'imomin Allah ba za ku iya lissafe su ba, za ku lissafa su ba za ku iya ƙididdige su ba. Kowane mahaluki da Allah ya halitta ya yi masa ni'imomi tun daga halittarsa, tun daga ita kanta halittar tasa. A yi samar da shi daga babu wata ni'ima ce da babu wanda ya isa yi masa, babu wanda zai iya masa irinta. Ya samar da shi daga babu. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Allah ce ta yaya za ku butulce wa Allah, ku kafirce masa, alhalin da babu ku, kuna a matsayin matattu, ma'ana babu ku, thumma ahyaakum, sannan sai raya ku, wato ya samar da ku. Ma'ana ko da iya wannan kawai mutum ya duba ya isa yi wa Allah subhanahu wataala godiya ya kuma yi masa da'a saboda ita. A da babu kai, sannan ya samar da kai. Sannan da ya tashi samar da kai, ya samar da kai cikin kyakkyawar halitta, ya yi maka zubi mai kyau, mai ma'ana, mai biyan buƙata. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Allah ya halicci ɗan adam a cikin mafi kyan diri. Idan ya duba halittarsa, ya duba ta sauran halittu, lalle zai fahimci cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ba ƙaramar kyautata ya yi masa ba. Irin zubin ƙirar da ya masa, ya kuma samar masa da duk wasu buƙatu wanda rayuwarsa ba za ta yi ba sai da su.
Waɗannan ni'imomi ne waɗanda babu wanda zai iya maka sosai shi. Shi yasa duk wani abu da ka rasa daga cikin gaɓoɓin jikinka, babu wanda zai iya samar maka da wata gaɓa irin wannan da ka rasa. Duk inda za ka je, duk kuɗin da ka kashe, dai mutum ya rasa wata gaɓa ta jikinsa, to sai dai ya haƙura. Amma a iya samun masa da wata gaɓa da ta yi daidai da wacce ya rasa, babu, ko maƙanƙantarta. To kuma wannan ni'ima ce da kowa da kowa yana cin gajiyarta. Ba wai lalle sai mumini ba, ba lalle sai mai yi wa Allah biyayya ba, da mumini da kafiri da mutumin kirki da mutumin banza, kowa yana cin gajiyar wannan ni'imar. Irin yadda ya halicce ka kyandiri, haka ya halicci ka kowane irin kafiri ma a duniya, irin wannan kyandiri. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Saboda haka Ubangiji ya samar da kai, ya daidaita ka cikin kowace irin sura da ya ga dama, haka ya samar da kai. Wannan ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala ya wa kowace halitta da ke cikin halittun Ubangiji. Kowace dabba da take tafiya a bayan ƙasa, ko take rayuwa a cikin ruwa, ko take rayuwa a sararin samaniya, haka Allah ya halicce ta ya kuma mata guzurin abubuwan da take da buƙatarsa. Babu wata dabba a duniya da Allah subhanahu wata'ala bai samar mata da abubuwan da take buƙata ba. Alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Shine ya kaddara komai, ya sa shi bakin gwargwado, sannan kuma ya shiryar da kowace halitta zuwa ga buƙatarta. Duk wani abin da ka gani, wata halitta da ka gani, ta san abin da zai mata amfani, ta san da ba zai mata amfani ba. Kowace irin halitta da ka sani, dabba ce, tsuntsu ne, ƙwaro ne, kowane irin halitta, Allah ya ba ta sanin me zai amfane ta, me zai cutar da ita. Ta san kuma inda za ta nemi abin da zai amfane ta, ta kuma san yadda za ta kauce wa abin da zai cutar da ita. Wannan tsari ne na Ubangiji, babu wanda yake da irin wannan tsarin sai shi, kuma duk cikin ni'imominsa ne. Akwai ni'imomin Ubangiji subhanahu wata'ala da babu wani wanda yake iya sarrafa su. Manya-manyan ni'imomin da ya sanya a rayuwa ta duniya da babu mai iya sarrafa su, wato ya zanto a hannunsa suke sai yadda ya ga dama ya yi da su, kuma rayuwa ba za ta yi ba sai da su. Sai Ubangiji ya bar shi a hannunsa, bai sa su a hannun kowane irin bil'adama ba. Ƙasar da kake takawa, inuwar da kake sha, ruwan da kake sha, iskar da kake shaƙa, duk waɗannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya san cewa rayuwarka ba za ta yi ba sai a da su, ba ka rayu ba sai a doron ƙasa. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wannan abin ya zanto ni'ima ce ta bai ɗaya, ni'ima ce ta bai ɗaya. Waɗannan ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya wa ɗan adam, da in ya zauna yana tunanin ni'imomin Allah da ya yi masa, ba zai iya ƙididdige su ba, kuma ba zai iya rayuwa ba ba tare da su ba. Daidai da ƙiftawar ido, a ce kawo finta, a ce gaba ɗaya wata ni'imar da Allah ya yi maka ka haƙura da ita, kai baka so, saboda mutum yana jin shi zai kangare wa Allah gaba ɗaya. To bai isa ba, bai isa ba, saboda ba abu ba da za a yi rayuwar ma ta yi sai ƙarƙashin ni'imar da Allah ya baka, hancin da ya baka shaƙi iska, kunnen da ya baka ka saurari sauti da shi, idan da ya baka ka gani da shi, kafar da ya baka ka yi tafiya da ita, hannun da ya baka ka yi damƙa da shi, ka kama abin da kake so, ka riƙe abin da kake so da shi. Waɗannan cikin ni'imomin da ya maka ne. Ka isa ka rayu ba tare da waɗannan gaɓoɓi ba? Ko ka ce ka haƙura da amfanin da waɗannan gaɓoɓi suka yi maka, ko ka canza ayyukansu ka ba su wani aikin daban, ba za ka iya ba. Ƙafa dole ka batta tana nan, ƙafa ce ake ke tattakawa da ita ka yi tafiya. Hannu da shi kake ɗauka ka ajiye, ka kama, ka taɓa, ka riƙe.
Wannan shine aikinsa, ba ka iya canza masa aiki ba, ko ka ɗau aikin hannu ka ba wa ƙafa, ƙafa ka ba ta aikin hannu, ko kunne da ido ka canza masa aiki, ido ya koma shine hannu, kunne koma shine ido, baka isa ba. Dole ka bar su dai su yi aikin da Allah shi ya sa su a wannan aiki, haka ya canza su ba. Ba haka ba za ka iya canza wata ni'ima da Allah ya maka ba, ko ka haƙura ka ce za ka rayu ba ita. Ka haƙura ka ce za ka rayu amma ba ka shaƙi iska ba, ba ka buƙatar iska, kai za ka samar wa kanka wani abu, wani oxygen daban, to ina za ka samo shi? Dole za ka shaƙi iska. Ce ka haƙura ka daina shan ruwa wanda yake sauka daga sama ko wanda yake ɓuɓɓugowa daga ƙasa. Za ka iya samarwa da kanka ruwan kanka da kanka ta ina? Ba za ka iya ba. Duk irin abin da kake taƙama da shi kuwa. Shi yasa ya ce la yakhlu minha makhluqun tarfata ayn. Ba ta yadda za a yi wani mahaluki ya wofinta ga barin waɗannan ni'imomi gaba ɗaya, ba zai yiwu ba. Daidai da ƙiftawar ido ba zai yiwu ba. To tsayawa ka yi tintintini akan waɗannan za su ƙara mutum imani, lalle Allah Allah ne, kuma shi ne mahalicci, shi ya kamata a fuskanta da bautar Allah. ولهذا دعا الرسل والمؤمنين إلى شكره. ودليل wannan ne yasa Allah subhanahu wataala ya kira manzanni, ya kira mu'minai akan cewa su gode masa, su masa godiya. A nan ne mumini da kafiri suke shan bamban. Shi kafiri yana fundum-fundum a cikin ni'imomin Allah, amma baya gode masa. Baya gode masa ta hanyar ya bauta masa shi kaɗai, ya masa biyayya, yana yin abin da ya ga dama. Amma shi mumini yana tuna waɗannan ni'imomin da Allah ya masa, kullum yana yi masa godiya. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min at-tayyibati, kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abubuwa, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi, washkuru lillahi, kuma ku yi godiya domin Allah, in kuntum iyyahu ta'buduna, idan har kun kasance shi kaɗai kuke bautawa. Su ma manzanni Allah ya kira wasu zuwa ga godiya. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Allah ce ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da Allah ya halatta muku, wa'malu salihan, kuma ku yi aiki nagari, inni bima ta'maluna alim, ni lalle masanin abin da kuke aikatawa ne. Saboda umarnin da Allah subhanahu wataala ya bawa manzanni shine umarnin da ya bawa mu'minai, wato su gode wa Allah. Godiyar nan ita take nuna cewa lalle shi kaɗai suke bautawa, kuma godiyar nan ita ke ƙara kusanta su da Allah subhanahu wataala, kuma ya ƙara musu ni'imomi akan ni'imomin da ya musu. Fal imanu yad'u ila shukri. Haka duk mutum mai imani, imanin na jansa na kiransa ne zuwa ga godiya ga Allah subhanahu wataala. Godiya ga Allah subhanahu wataala shine masa biyayya, bin umarninsa da gujewa haninsa, aikata abin da yake so da barin abin da baya so, yin abin da yake so da barin abin da baya so shine godiya ga Allah. Za ka gode wa Allah da zuciyarka, za ka gode wa Allah da harshenka, za ka gode wa Allah da gaɓoɓinka. Godiya da Allah da zuciyarka, ka yadda cewa ka riƙa jin cewa duk wata ni'imar da kake ciki daga Allah ne, ba yin kanka ba ne, ba dabararka ba ce, Allah ne maka. Wace irin ni'ima da ka samu, zuciyarka ta ƙudurci cewa Allah ne maka. Allah ce wa bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kuke tare da shi na ni'ima daga Allah ne. Wannan shine godiya na zuci, godiya ta zuci, cewa duk wata ni'imar da kake ciki ka yi cewa daga Allah ne, ba dabararka bace, ba iyawarka bace, ba gwanintarka bace, A Allah shi ya ga dama ya maka. Sana godiya da harshe, ka riƙa ambatan Allah, kana ambatan ni'imar da ya maka, kana cewa alhamdulillah, kana gode masa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah yana son bawa wanda in ya ci abinci zai gode masa, in ya sha ruwa zai gode masa. Sanda ka ci abinci ka ce alhamdulillah, ka sha ruwa ka ce alhamdulillah. Allah yana son bawa mai irin wannan. Yuhibbu al-'abda idza akala aklatan hamidahu 'alayha wa idza shariba sharbatan hamidahu 'alayha. Allah yana son bawa da in ya ci abinci zai masa godiya, in ya gama sha abin sha zai masa godiya. Wannan godiya ce da fatar baki. Sannan at-tahadduth bi ni'matillah, ka riƙa faɗar ni'imar da Allah ya maka. Kada kullum sai dai ka riƙa faɗar masifar da ka shiga ciki, amma ni'imar da Allah ya maka kuma kai gum, ba ka so wani ya san kana samun wannan ni'imar. Ba ka gode wa Allah akan ni'imar lafiya, sai dai in ka kamu da rashin lafiya kai ta raki. Ni'imar lafiya da Allah ya baka, baka masa godiya akan ta. Amma da zarar ka shiga wani abu na rashin lafiya kuma kai ta raki. Allah ba ya san wannan. Ba ya san kana samun abincinka, kana samun abin shanka, kana kwance gidanka lafiya, baka cikin tsoro, amma baka faɗar wannan, baka jin wannan. Ba da ran da wani abu ya same ka aka sun wannan kuma shine lokacin za ka yi taraki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi inda huquti yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bi hadafiriha. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, man asbaha aminan fi sirbihi, wanda ya wayi gari yana zaune lafiya cikin jama'arsa, cikin iyalinsa, cikin ‘ya'yansa, cikin danginsa, yana zaune lafiya, baya tsoron wani ya kawo masa hari, wani ya kawo masa farmaki, wani ya duro masa gida, wani ya cutar da shi, a'a, yana zaune lafiya. Mu'afan fi jasadihi, yana cikin ƙoshin lafiya, jikinsa babu wani ciwo da ya addabe shi. Inda huqutu yawmihi, yana da abincin da zai ci a ranar. Ya wayi gari lafiya, baya tsoron ko wani abu ya kawo masa barazana a rayuwarsa. Sannan jikinsa lafiya, baya kokawa da wata cuta da ta kai shi ƙasa. Sannan kuma a ranar yana da abin da zai ci shi da iyalansa. Annabi ya ce to wannan kamar an tattaro masa duniya ne gaba ɗaya an ba shi. Irin wannan ni'imar mutum ya riƙa jinta, riƙa tuna waɗanda suka rasa wata daga cikin waɗannan ni'imomi zaman lafiya, suna ta guje-guje, kullum a cikin firgici suke, a tsorace suke kwana, suke tashi. Kai Allah bai jarrabe ka da wannan ba. Wasu suna nan sun rasa lafiyar su, sai an kwantar an tayar, ruwan sha sai an duba musu, ba su iya komai da kansu sai an musu, suna kwance asibiti ko a gida. Kai Allah ya baka lafiyarka, kana fita ka tafi neman harkokinka. Wannan ni'ima ce. Wani yana ya tashi na tunanin ina zai samu abin da yake cikinsa ko ya kai wa iyalinsa. Sai Allah ya baka abin da a ranar baka da haufi a kansa. To duk wani abu da kake ganin ka rasa, in ka dubi wani sai ka ga cewa kai mai ni'ima ne, kana cikin ni'ima, to sai kai wa Allah godiya a kanta. To shi yasa Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, Allah ya kirawo muminai da sifar su ta muminai, saboda su kaɗai ne za su ji kiran da yake musu. Wanda baya da imani ma ba zai saurara ba, amma mai imani shi yake tsayawa ya saurara kuma ya aiki da abin da aka gaya masa. Kuma wannan kiran su da sifar muminai a ce da su ku yi kaza, ba Allah godiya akan abin da ya azurta. Wannan yana nuna maka godiyar za ta ƙara Duk wani abin da Allah subhanahu wata'ala ya kira bayansa da sunan imani, sannan kuma ya umarce su da shi, to alama ce da take nuna cewa wannan abin da yake ba su umarni da shi yana ƙara haɓaka musu imaninsu, yana ƙara inganta musu imaninsu, yana ƙara ƙarfafa musu imaninsu. Don haka ne ce wa shukuru yanmu bihil imanu, godiya ga Allah imani yana haɓaka da ita. Fa kullum minhuma mulazimun wa malzumun lil akhar, kowane ɗaya yana jawo ɗaya, yana haɗuwa da ɗaya. Wato ba zai yiwu ka raba godiya daban imani daban ba. Yadda mai imani zai yi godiya, haka nan mai godiya kuma yana zama mai imani, yana samun imani. Don haka kowanne ɗamfare yake da ɗan uwansa, liƙe yake da shi, ba za su rabu ba. To sannan malam ya ce wa min asbabi dawa'il imani, yana daga cikin sababban da suke jawo imani, suke ƙara haɓaka imani, al-iktharu min dhikrillahi kulla waqti, yawaita ambatan Allah a kowane lokaci. Wa min ad-du'a'i, da yawaita addu'a, allazi huwa mukhul ibadati, wanda shine ɓargon ibada, shine tsantsar ibada, shine tsagwaron ibada. Yana daga cikin abin da yake ƙarawa bawa imaninsa shine ambatan Allah, yawan ambatan Allah, yawan karanta Alƙur'ani, yawan tasbihi da tahmidi da tahlili, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Azkar na safiya, azkar na yamma, azkar na bayan sallah, azkar na cin abinci, na gama cin abinci, duk wani abun da aka ruwaito na wani zikiri na Annabi sallallahu alaihi wasallam akai, yawaita wannan yana ƙara wa mutum imani. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah da yawa, ku ambaci Allah da yawa. Wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, da maza masu ambatan Allah da yawa, da mata masu ambatan Allah da yawa. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitum fi'atan, in kuka yi haɗu da abokan faɗa, abokan gabarku, fathbutu, to ku jajirce, wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ambatan Allah da yawa. Haka Annabi ya gaya wa Abdullahi bin Busr da ya ce da shi, ya Rasulullahi, ka gaya mun wata ibada mai sauƙi, mai sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, kada harshenka ya gushe yana ɗanye shatab da ambatan Allah. To harshenka ya ci gaba da zama ɗanye shatab, kai ya bushe, ya bushe ga barin ambatan Allah, ya zanto koyaushe ɗanye ne da ambatan Allah, ɗanye ne wajen ambatan Allah. Wato zikrullah yana daga cikin manya-manyan ibadoji. Ibada ce mai sauƙi, ta fi kowace ibada sauƙi. Ba ibadar da ta kai zikiri sauƙi, saboda babu wata gaba a jikin ɗan adam da motsa ta yake da sauƙi irin harshe. Motsin harshe ya fi kowace gaba sauƙi, sai a kai motsa harshen ka ɗewa baka gaji ba. Yanzu aka za ka motsa hannunka ko ƙafarka irin yadda kake motsa harshenka, ba za ka iya ba. Saboda haka motsin harshe ya fi kowanne sauƙi a cikin motsin gaɓoɓin da suke jikin mutum. To sai Allah ya sanya falalar ibadar zikiri akan harshe, saboda ya sauƙaƙa maka samun kusanci da shi. Hadisin Abu Darda da Imam Ahmad ibn Hibban suka rawaito daga Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa: ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum inda Allah, ala unabbi'ukum bi afdali a'malikum wa khairiha inda malikikum wa khairin lakum min adh-dhahab min i'ta'i adh-dhahab wal waraq wa khairin lakum min an talqaw aduwwakum fayadribu a'naqakum wa tadribu a'naqahu. Qalu bala ya rasul Allah. Qala dhikrullah. Annabi ya ce wa sahabbansa, bana ba ku labarin aikin da ya fi kowanne cikin ayyukanku ba, aikin da ya fi falala a cikin ayyukanku, bana ba ku labarin aikin da ya fi alkhairi daga cikin ayyukanku ba, kuma ya fi alkhairi a wajen mamallakinku shine Allah, kuma ya fi alkhairi sama da a ba ku zinariya da azurfa, ya fi alkhairi sama da ku haɗu da abokan gabanku, ku da kiwuyayensu su da kiwuyayenku, wato ku sare su su sare ku a fagen yaƙi, fagen jihadi. Bana ba ku labarin aikin da ya fi duka waɗannan ba. Babu shakka wannan garaɓasa ce ba ƙarama ba. Sahabbai suka ce bala bala, muna so ya Rasulullahi a faɗa mana. Annabi ce zikrullah, ambatan Allah, ambatan Allah yana gaba da waɗannan. Shi yasa a tsakiyar filin daga ana sara kana sara, aka ce ka ambaci Allah. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ko cikin yaƙi ake, kakka fasa ambatan Allah, saboda ibada ce da za ta yiwu cikin sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Huraira da Imam al-Bukhari ya rawaito, kalimatani khafifatani ala al-lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila ar-rahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Annabi ce kalmomi guda biyu masu sauƙin gudana akan harshe, masu sauƙin gudana akan harshe, amma kuma masu nauyi a cikin mizani, masu nauyi a cikin mizanin bawa, sannan kuma ababen soyuwa a gurin Allah mai rahama, yana son su. Sai ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi ne masu sauƙin faɗa, amma kuma suna da nauyi in aka je awon ayyukan lada ranar gobe kiyama, suna da nauyi sosai a cikin mizani. Masu Allah yana son Matattara aljanu da shara, inda shara take, kaga barin Guri da shara, kamar samarwa da aljanu matsuguni ne. To kuma mafiya muni nan suka fi zama. Yasa za ka shiga ban ɗaki ake cewa ka ce ka nemi tsarin Allah min al-khubuthi wal khaba'ith, aljanu maza da matansu miyagu, Allah ya tsare ka daga gare su. Yace inna hadhihi al-hushusha muhtadara, ya ce waɗannan wuraren biyan buƙata wurare da aljanu suke halarto su. To saboda haka kewaye kake da su, kana buƙatar wani abu mai ƙarfi da zai kare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta zikiri cewa gaban mutum ne maƙiya su biyo shi, maƙiyansa su biyo shi da makami suna ƙoƙarin halaka shi, sai ya zo ya samu wani alhisin hasin, ya zo ya samu wata ganuwa mai ƙarfi, sai ya shiga ciki ya kulle, kaga ya samu ya kuɓuta. To haka zikiri yake. Nabi ce haka zikiri yake. Zikiri kamar wata ganuwa ce da zaka kare kanka daga wanda ke ƙoƙarin cutar da kai, mutum ne ko aljani ne. To sannan uwa uba yana ƙara haɓaka imani, saboda kullum kana jin cewa kana tare da Allah, kullum kana jin cewa kana tare da Allah, saboda kana yawan ambatansa, kuma yawan ambatansa yana nuna cewa kana son sa, domin abin da kake so shi kake yawan ambato. Man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, da abin da kake so zaka riƙa ambatansa da yawa, zaka riƙa yawan magana a kansa. To yawan ambatan Allah alama ce da take nuna kana son Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk mumini ma'murun bi dhikrillahi azza wa jalla. An umarci kowane mumini ya ambaci Allah, ya ambaci Allah a kowane lokaci. Kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa, hadisin Muslim, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyani. Annabi yana ambatan Allah a kowane lokaci. Ladina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Waɗanda suke ambatan Allah a tsaye ko a zaune ko a kwance. Ma'ana a kowane yanayi kakka gafala ga barin ambatan Allah subhanahu wataala. Ka ambaci Allah a kowane lokaci. Wannan ambatan Allah ɗin zai ƙara haɓaka maka imaninka, sannan kuma zai baka kariya, sannan kuma zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Malam ya ce wa min addu'a, idan yawaita addu'a, yawaita addu'a, roƙon Allah subhanahu wataala, nema a wajen Allah subhanahu wataala. Cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. In bayina suka yi maka tambaya game da ni, to ni kusa nake. Allah kusa yake da bawansa. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Allah ya fi igiyar, wato jijiyar wuyanka kusanci da kai. Jijiyar da take wuyanka, Allah ya fi shi, ya fi ya fi shi, wato ya fi ta kusanci da kai. Saboda haka in ka tashi kawai ka roki Allah kai tsaye. Wannan shine abin da musulunci ya yi wa al'ummarsa gata da shi. Baya buƙatar sai ka bi wasu hanyoyi, ka bi wani kamun ƙafa, ka bi nan, ka bi can. A'a, Allah cewa ya kusa yake da bawansa. Kawai kai tsaye ka roƙe shi. Ba buƙatar sai ka sa wani ɗan tsakiya wanda sai shi za ka gaya wa buƙatar ka, shi kuma ya roƙa maka Allah. Kai baka da dama ka roƙi Allah sai wani ya shige gaba. Kamar yadda masu bautar gumaka na farko suka riƙa cewa, ana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Masu bauta ma wani Allah kuma suna cewa haula shufa'auna inda Allah, su za su nema mana ceto a gurin Allah. A shi musulunci ya nuna alaƙar Ubangiji da bawansa alaƙa ce ta ƙud da ƙud. Ka roƙe shi, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni in an samu, ku roƙe ni in an samu. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake ta tallata Ansa addu'arsa ga bayansa, yana cewa ku roƙe shi, ku roƙe shi. Hadisin Abu Huraira wanda yana cikin sahihaini, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzilu rabbuna kulla laylat kulla yawmin fi thuluth al-akhir min al-layl يقول من يدعوني فأستجيب له ومن يسألني فأعطيه ومن يستغفرني فأغفر له. A kullum da daddare, ƙarshen dare, Allah yana sauko fi thuluth al-akhir, thulusin ƙarshe na dare, Ubangiji yana saukowa sama ta kusa, saukowa da ta dace da shi. Yana cewa bayansa, wane ne zai roƙe ni ansa masa? Allah yana bonanzar ansa addu'a daidai lokacin. Wane ne zai roƙe ni ansa masa? Waye zai tambaye ni in bashi? Waye zai nemi gafara ta in gafarta masa? Kullum babu fashi, kullum babu fashi. Ƙofar Ubangiji a buɗe take ga bayansa. Ubangiji bai taɓa rufe ƙofarsa ruf ya ce ba zai saurari kowa ba, irin yadda masu mulki suke yi. Ce yau ba zai saurari kowa ba, kada a bar kowa ya shigo inda nake. Ubangiji tun da ya halitta haka ya bar ƙofarsa a buɗe, dare da rana bayarwa yake, ba abin da zai ragu daga cikin mulkinsa. In duk duniya za su haɗu su roƙe shi, kowa ya roƙe shi a lokaci ɗaya, kowa zai yi masa buƙatarsa ba tare da ya ragu da komai ba. Saboda haka addu'a tana da matsayi sosai a musulunci. Addu'a ibada ce. In ma ba ka yin addu'a to mai laifi ne kai a gurin Allah. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Shi Allah in ka ƙi roƙonsa fushi zai dake. Shi kuma ɗan adam lokacin da ake yawaita roƙonsa lokacin yake fushi. Shi kuma Allah in baka roƙe shi ba ne zai fushi da kai. Saboda ita shi roƙon ibada ce. Kuma ka ƙi roƙonsa alama ce ta kai mai girman kai ne. Kai kana da girman kai. Ba wanda za ka ƙi roƙonsa a duniya ya ce kana da girman kai, bai isa ba. Dan ka ƙi roƙon wani ya ce ka ga wannan girman kai, kowa yana zuwa ya kawo buƙatarsa shi ya ƙi. A'a, wannan ba girman kai ba ne, wannan izzatun nafs ne. Izzatun nafs ne, izza ce ta mumini. Amma shi Allah in ka ƙi roƙonsa to alama kai kana jin ka fi ƙarfin ka roƙi Allah. To shi yasa Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wanda duk suke girman kai ga barin bauta mu, ga barin ibadata, to za su shiga jahannama suna kaskantattu. Da haka addu'a, kamar yadda Annabi ya ce, addu'a huwa al-ibada. Addu'a ita ce ibada. Saboda haka kana addu'a lada ake rubuta maka. Shi yasa ake cewa shi mumini addu'arsa ba ta faɗuwa ƙasa banza, ba ta tafiya a banza. Ba ta tafiya a banza. Ko da baka ga abin da ka roƙa ba, tunda wannan ba a hannunka yake ba, a hannun Allah yake. Kuma shi ya san maslaharka, kai baka san maslahar kanka ba fiye da yadda Allah ya san. Allah shi ya halicce ka, ya san ka kai waye. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Saboda haka ya san abin da ya dace da kai, ya san abin da bai dace da kai. Wataƙila ka riƙa roƙonsa abin da bai dace ka roƙe shi shi ba, saboda ya san ba maslaha ba ce gare ka. In ya baka za ka iya shiga wani tuggu, wani bala'i. Sai Allah ya riƙe abin, ya musanya maka da wanda ya fi shi alkhairi, ko ya baka kariya daga wani abu da zai cutar da kai, wanda wannan kariya ita tafi muhimmanci sama da abin da kake roƙo ya baka. Duk baka sani ba. Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ne yake ya sani, ko ba ku sani ba. Ko ba ku sani ba, kana iya son abin da ba alheri ba, kana iya ƙin abin da yake alheri ne. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Tana yiwa ku so abu amma sharri ne gare ku, tana yiwa ku ƙi abu kuma alheri ne gare ku. Allah shi ya sani ko ba ku sani ba. Da kada ka ɗauka cewa duk abin da kake cewa Allah ya yi min kaza alheri ne gare ka, kai ba ka sani ba, ta yi ba shi alheri ba ne.
In Allah ya baka abin, to za ka shiga wani yanayi, sai Ubangiji ya kawar maka da wannan sharri, kuma a gaba ya musanya maka da mafi alkhairinsa. Kuma daɗewa kana roƙon Allah baka samu abin da kake cikin ibada kake, cikin tarin lada kake tarawa kanka, za ka je ka samu sakamakon addu'arka. Malam ya ce fa inna dhikra lillahi, domin ambatan Allah ya gare su shajaratul imani fil qalbi, yana dasa bishiyar imani a cikin zuciya. Wa yughadhiha, yana kuma ciyar da wannan bishiya da duk sinadaran da take buƙata domin ta ƙara girma. Wa yunammiha, kuma yana haɓaka ta. Saboda haka ambatan Allah ga mumini kamar wato dashe ne na imani yake yi a cikin zuciyarsa, sannan kuma wannan ambatan Allah yana ƙara haɓaka ita wannan shi wannan dashe na imani a cikin zuciyarsa. Wa kullama izdada al-'abdu dhikran lillahi qawiya imanuhu. Duk sanda wato bawa ya ƙara yawan ambatan Allah, imaninsa kuma yana ƙara ƙarfi. Kama annal imani yad'u ila kathrati dhikri, kamar da shi ma imanin idan dai da imani tare da bawa, to imaninsa zai sa shi ya yawaita ambatan Allah. Saboda haka a cikin kowane yanayi yake ba zai manta da Allah ba. Faman ahabba Allah akthara min dhikrihi, wanda duk ya so Allah zai yawaita ambatansa. Wa mahabbatullahi hiya al-iman, san Allah kuma shine imani. Wa bal hiya ruhuhu, bal san Allah ma shine ruhin imani. Babu so, babu soyayya, babu imani. Kuma daga soyayyar Allah ne kowace soyayya take samu, take samo asalinta ga a gurin mumini. Allah, san Allah shine jigo, shine al-asl, shine al-asl, al-muhabbatullah shine jigo. Daga wannan jigon ne sauran soyayya take, duk wata soyayya kuma take reshi. San annabawan Allah da manzanni, san salihai, san abubuwan da Allah yake so, san wuraren da Allah yake so, san maganganun da Allah yake so, duk daga dai san Allah ne. In ka so Allah, to sai ya ce ka so annabawa da manzanni. Saboda kaga daga san Allah ne san annabawa da manzanni ya samu asali. Allah shi ya ce so waɗannan bayan nasa, saboda shi yana son su, to ka so su. Daga san Allah ne har ila yau san mutanen kirki, salihan bayi, daga san Allah ne wannan san shi yake haifar da san mutanen kirki. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. So mutum ba dan wani abu sai dan Allah. Wa rajulani tahabba fillah ittafaqa alaihi wa iftaraqa alaihi. Da mazaje biyu da suka so dan Allah, suka so junansu dan Allah, suka haɗu akan san Allah, suka rabu akan san Allah. Saboda san Allah ɗin shine ya haifar da wannan soyayya da take tsakaninsu. Man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Hadisi ne sahihi daga Abu Umama al-Bahili. Nabi ya ce man ahabba fillah, wanda ya so dan Allah, ya ƙi wato ya ƙiyayya dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, to imaninsa ya cika. Saboda ita soyayyar Allah ita ce jigo, ita ce ginshiki. Daga gare ta ne kuma duk wata soyayya take samun rassa. Da haka muna son abin da Allah yake so. Me yasa muke son abu kaza abu kaza? Saboda Allah yana son shi, saboda Allah ya fifita abu. Me yasa kake zuwa kai umara, ka je ɗakin Ka'aba kai ɗawafi? Saboda Allah yana son wurin. Ahabbul biqa'i ila Allah masajiduha. Nabi ya ce gurin da Allah ya fi so masallatai. Wa sharrul biqa'i fil ard shine aswaquha. Kasuwanni su ne mafi sharrin wuri, kowa yana tahiya can, mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, Macuci, azzalimi da mai adalci, kowa yana zai iya shiga kasuwa. Kasuwa guri ne da ya haɗa tarkace shaiɗanun duk duniya suna iya shiga kasuwa. Amma masallatai sai mutumin da Allah subhanahu wataala ya zaɓa. Shi yasa cikin mutane bakwai da Allah zai sa su a inuwar al'arshi ranar da babu inuwar sai tashi, akwai wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa ta ta'allaka da masallaci, bini bini ya tafi masallaci, ya ji kiran sallah ta masallaci, in ya je sallah sai ya zauna an jima, in ya je ana kan, wato baya iya haƙuri bai shiga masallaci. Allah ya sa masa son masallaci. To wannan son masallacin ai daga san Allah ne, saboda ka san wuri ne na ibada, wa annal masajida lillah, ɗakuna ne na Allah, fi buyutin azina Allahu an turfa. Saboda ɗakin Allah ne sai ka ji kana son shi. To haka nan maganganu kamar Alƙur'ani maganar Allah ce, sai ka ji kana son ta saboda maganar Allah ce. Ambatan Allah, zikiri, wani abu ne da Allah yake so. Saboda haka ita soyayyar Allah ita ce jigo, kuma ita ce take motsa ka ka yi aikin alheri, ka guji sharri. San Allah shi ke motsawa, shi ne muharrik, shi ne kamar injin da yake cikinka yake motsa ka. Idan babu shi a zuciya to alheri ba zai bayyana ba. Idan ya zama babu san Allah a cikin zuciyar bawa, to shine zai zama bawan nan ya yi rauni ga barin aikata alheri, ya yi rauni saboda ba injin da zai motsa shi ya aikata alheri, shi ne san Allah. Yana tunanin haɗuwarsa da Allah, tunanin ranar da za su haɗu da Allah, yana jin kunyar Allah, yana san abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar wa masoyansa, yana son kusanci da Allah. To nan soyayyar ita ce take motsa shi, yasa ya ce shine ruhin imani. Soyayyar Allah ita ce ruhin imani. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na littafi sunan shi Qa'idatun fil Mahabba. Qa'idatun fil Mahabba. Wata magana da kake so ka ji game da san Allah da san annabawan Allah da a cikin wannan littafi yayi bayanan su. Mala ya ce wa min al-asbab al-jalibati lil iman ma'rifatu mahasin ad-din. Wannan shi ne abu na bakwai cikin abubuwan da ya ambata, ce yana daga cikin abubuwan da suke jawo imani, suke jawo wa mutum imani a zuciyarsa, su haɓaka masa imaninsa, sanin mahasinin din, kyawawan abubuwan da addini ya tattara. Addinin musulunci, addini ana yana nufin addinin musulunci. Fa inna ad-din al-islamiyya kullahu mahasin, kullahu ba kulluhu ba. Fa inna ad-din al-islamiyya kullahu mahasin. Addinin musulunci gaba ɗayansa kyawawan abubuwa ne. Babu wani abu da zaka kalla a cikin addinin musulunci wanda zaka ga bai da kyau. Indai mutum ya yi insafi, ya yi wa kansa wato adalci, ba zai kalli wani abu a cikin musulunci ba ya kushe masa, sai dai in bai so gaskiya ba, ko idansa ya rufe da ƙiyayya. Amma duk wani abu da musulunci ya zo da shi, in dai musulunci ne, ba wai wani abu ne da yake bida'a ba aka ƙaƙaba wa musuluncin ba, musuluncin ba. In dai musuluncin ne, Allah ne ya umarni da shi ko manzansa ya umarni da shi, to in ka tsaya kai tunani sai ka ga abu ne mai kyau, kuma kana kauce masa ka shiga larura kenan. Tsare-tsarensa, shari'o'insa, hukunce-hukuncensa, duk wani abu da musulunci ya zo da shi kyakkyawa ne. Mutum ya tsaya ya yi tunani, ya dubi kowace gaba daga cikin gaɓoɓin hukunce-hukuncen musulunci, abin da ya shafi aƙidu, abin da ya shafi ibadu, abin da ya shafi mu'amaloli. Shi yasa hatta wato wasu ƙasashe na maƙiya, ƙasashen yamma, wasu dokokin da suke ɗauka sata suka yi daga shari'o'in musulunci. Wanda ya yi bincike akan dokokin Faransa Dokokin Faransa 80% dokoki ne na fiqhun Malikiya. Duk suka kwashe suka mai da shi Faransanci, aka mai da shi law, aka yi sakin layi, aka yi waye. Amma duk su ne. Akwai wanda ya rubuta PhD akan wannan, ya je ya ɗauki law na Faransa da duk abubuwan da abin da ya shafi cinikayya, kwangila, waye waye waye, da ya zo ya yi muƙarana sa da fiqhul Malikiyya, sai ga kusan duk shi ne aka kwafe aka mai da shi da turancin Faransa. Amma kuma suna nan suna zagin musulunci. Saboda Napoleon lokacin da yake yaƙayar ƙasashe, yana kafa mulkin mallaka na Faransa, yana tafiya da mustashriqun Orientalists, da su yake tafiya, suna shiga sai a darawa manya-manyan makarantu da jami'o'i da waye, sai su shiga bincike. Haka ai suka kwashe yawancin littattafanmu na musulmi suka kai su ƙasashensu. Kana neman littafi, tsohon littafi da aka rubuta a ƙarni na shida, na huɗu, na biyar, sai dai ka samu a manyan libraries na Faransa ko na Jamus ko na duk sun kwashe, duk sun kai su can, kuma sun dukufa suna ta karantawa suna bincike. To sai suka zaɓo abubuwan da suka san ai wannan in aka sa shi a cikin dokoki dole za a zauna lafiya, dole kowa zai ji cewa an ba shi haƙƙinsa. Ai duk nan suka sassace abubuwa. Akwai abin da rubutu na PhD da wani a jami'ar abin Azhar da ya tattara duka abubuwan da suka shafi law na Faransa da suke aiki da shi a kotunansu da sauransu. Ya yi muƙaranarsa, comparative studies da fiqhul malikiya, daga duk nan suka sata. Ƙasar sun yi wa ƙasashen irin su Masar da su abin Algeria, irin Tunisia, duk sun musu mulkin mallaka, su abin nan Morocco, duk sun musu mulkin mallaka. To kuma duk ƙasashe ne wanda suke akwai mazhabar malikiya sosai a ƙasashen, duk sai suka riga kwasan littattafan suka je suka dukufa a kansu, sai suka tsara wa kansu, yayin da su kuma waɗannan banzayen suke yaƙi da shari'ar ta musulunci. An buɗe maganar shari'ar musulunci sai su ɓatare, ka fiye na cewa su kama kamar sai su kulle, wani ma su raba shi da rayuwarsa. Su kuma yayin da waɗancan suke more abin kuma suna zuga ku, kar ku koma asalin ku, saboda sun koma asalin ku to za ku samu stability, za ku samu nutsuwa, kuma kanku zai waye. To sai ake ƙoƙarin a bakku a cikin rayuwarku ta dabbobi, saboda kun bar shari'ar musulunci. To wannan gaba insha Allah ita ce za ta zama tashiyar karatunmu mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.